Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Dandalin Siyasa. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da yake tattaunawa da masana akan siyasa domin yin sharhi da tofa albarkacin baki akan abin da ya shafi siyasa. A yau shirin namu ya yi babban bako wanda muka samu bakuncin Lawal Isa Federal. Lawal Isa Federal sananne ne a jihar Katsina. Mallam Lawal Isa Federal, barka da zuwa.
A barkamu da shirin.
So masu kallon mu za su so su ji ka gabatar da kanka.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Lawal Isa Federal, kuma na zo ne daga gamayyar ƙungiyoyin jihar Katsina masu rajin haɗin kai da ɗinkewar Najeriya. Assalamu alaikum.
So Malam Lawal Isa Federal, ko menene makasudin zuwanka wannan dandali namu, ko in ce wannan zaure namu na Dandalin Siyasa?
To madalla, a taƙaice abin da ya kawo ni wannan dandali, na zo ne domin nima in ba da gudunmuwata a matsayina na ɗan Najeriya kuma mai fafutukar ganin Najeriya ta samu haɗin kai da shugabanci na gari, domin mu gabatar wa mutane da Alhaji Ahmad Bola Tinubu a wannan kakar zaɓe mai zuwa ta 2023. Wato a taƙaice wannan shine abin da ya kawo mu, inda idan lokaci ya ba da za mu faɗi wane ne shi Alhaji Ahmad Bola Tinubu da irin ayyukan alkhairan da ya da kuma dalilin da ya sa muke fatar ya zama shugaban Najeriya a wannan kakar zaɓe mai zuwa.
To a gurguje, me za ka iya faɗa akan shi Bola Ahmed Tinubu da ka zo wannan dandali namu domin ka kira ga mutane da su zaɓi Sanata Bola Ahmed Tinubu?
To alhamdulillah, shi dai gaskiya abin da za mu faɗa dangane da Sanata Ahmad Bola Tinubu abubuwa ne masu yawa wanda lokaci ba zai ba mu damar mu faɗe su duka ba, sai dai mu ɗan tsakura kaɗan daga ciki, mu ɗan yi abin da za mu iya yi, mu rufe littafin, wasu kuma su zo su ɗora, saboda abubuwan nashi suna da yawa.
To masha Allah. Masu kallon mu na san za su so su ji kaɗan daga cikin irin alkhairai ko irin ayyukan da Sanata Bola Ahmed Tinubu ya yi.
To alhamdulillah, kamar yadda ka ce Sanata Ahmad Bola Tinubu a fagen siyasa ya yi mukamai da dama, amma tun da ka ce sanatan, bari mu ɗauka daga matakin sanatan da ya fara.
A'a, ai ba wai ina nufin ka tsaya a iya sanata kawai ba. From the beginning, daga tunda yanzu kaga yana neman takarar kujerar shugaban kasa ne, ba wai ana magana kan sanata ba ne ko wani abu ba.
Ai, kamar yadda na gaya maka shi abun Gaskiya ne.
Wannan na sa ne a matsayin taken shi saboda ya yi sanata a baya.
Haka ne. To shi dai Sanata Ahmad Bola Tinubu mutumin Legas ne.
Masha Allah.
Jihar Legas a da kafin zuwan shi a matakin ɗan majalisar dattawa, abubuwa sukan faru da dama, babu wakilcin na a zo a gani. Amma tun daga matakin sadda ya fara takarar ɗan majalisar dattawa, wato sanata kenan, ya je ya dawo, kowa wanda ke jihar Legas ya ga irin yadda aka shimfiɗa ayyuka na alkhairi, kama daga tituna, ba da tallafi ga ɗalibai, gina wasu makarantu, tallafa ma 'yan ƙananan kasuwa. Uwa uba ma sai sadda ya zo ya zama gwamnan jihar. Wato kafin zuwan shi, ita kanta kuɗin shiga na jihar ba su wuce biliyan 2 a lokacin. Amma da ya zo ya ɗora tubali na tattalin arziki, ya gayyato masana waɗanda suke da fasaha da fahimta da ƙwarewa akan wannan harkar, sai abin ya haɓaku. Wanda ina tabbatar maka, kahin Bola Ahmed Tinubu ya bar Lagos a matsayin shi na gwamna, jihar Lagos sai da ta kai tana generating, wato samun kuɗin shiga na jihar sama da naira biliyan 10 zuwa biliyan 12. Da Fashola ya zo, wanda shine ya gaje shi, wannan jiha tana samun kuɗin shiga sama da biliyan 20, miliyan 20,000 kenan, ina ce biliyan, miliyan 20,000 abin da ya yi sama. Wanda a yanzu haka magana da nake maka, jihar Lagos tana generating kuɗi sama da naira biliyan 40 zuwa 50. To kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne ba a jihar Lagos, wanda kafin zuwan shi kuma a matsayin gwamna, duk wanda ke zuwa Lagos, daga ma in ka ɗauka daga normal mutanen mu haka waɗanda ke zuwa neman sana'a ko neman arziki wanda ake cewa cirani a jihar Lagos, zaka ji suna gaya maka zaka ga gawa a bakin titi, za ka ga menene a haka haka. Amma da zuwan Ahmad Bola Tinubu ya kirkira community, a yake committee. Wannan kwamiti, akwai daga cikin kwamitocin da ya kirkira akwai wanda ake cewa RRS, wanda wannan wani kwamiti ne wanda ke kula da harkokin tsaron jihar Lagos. Wallahi sai da ta kai ta kawo, wai magana gawa ko wani abu na rashin na insurgency da haka ya zama tarihi a jihar Lagos. Kowa na zanne lafiya, ana hidimar arziki. Idan ka taho ta ɓangaren ilimi, wato wannan mutumin har ya sabga gwamna, free education a Lagos. Duk ɗalibin da ya rubuta WAEC ko NECO, kyauta ya rubuta ta. Ka fahimta ai. So haka ai dinga tafiya transformation abubuwa kala kala. An ka zo ɓangaren lahiya, shi ma ya taka rawar gani, ya gina asibitoci, magani kyauta, Ambulance ambulance, tun daga wasu primary health care, abubuwa dai ga sunan na a zo a gani. Ka fahimta?
Mm.
Wato na gaya maka tun farkon shimfiɗa ta, lokaci ba zai ba mu dama mu da faɗar ayyuka na alkhairi wanda wannan bawan Allah ya yi ba a zaman shi na gwamnan jihar Lagos.
Mm.
Idan kuma ka taho, mu 'yan Katsina ne misali, shi wannan bawan Allah Lagos yake, Lagos ya taso, can yake hudodin shi. Amma saboda yana so Najeriya ta samu haɗin kai, a samu daidaito da fahimtar juna, ɗan Katsina ya ɗauko ya ba kwamishina, wanda a lokacin mutane suka yi ta tunanin a yaushe yana jihar Lagos kuma ya ɗauko wani ɗan Katsina ya ba shi a kwamishina. Wani Honorable Ahmad Aliyu shine wanda aka ba kwamishina a jihar Lagos, kuma ɗan asalin jihar Katsina, ƙaramar hukumar Daura. Kila ga fahimta. Su irin waɗannan abubuwan ya yi su. Shi dama aikin shi ne ya gina mutane, ya gina matasa. In ka ɗauko a gwamnatin nan ta shugaba Muhammadu Buhari, ai akwai da yawa ministoci waɗanda shi ya fara ɗauka su ya sa ƙafarsa a cikin hidimar siyasa, kuma suka ɗau irin turbashi ta hidimta ma al'umma. Ka fahimta? To wato in ka ɗau yaran Ahmad Bola Tinubu a cikin siyasa ma, za ga suna hidimta ma al'umma, suna taimakon al'umma, suna taimakon jama'a da community. So mutum ne wanda ke da division of labor. Ma'ana division of labor kamar rarraba ayyuka. Idan ya san kai kana da ƙwarewa a fannin lahiya, sai ya ɗauke kai kai ka. In ya san fannin ilimi kake, sai ya ɗauke kai kai ka. In ya san kai ma fannin ma harkar tsaro kai fahimta, to zai ɗauke kai kai ka. Yanzu ƙaramin misali, kwanan nan ya je London, an mai wata interview, sai wanda ke mai interview aka gabatar da wasu tambayoyi fannin tattalin arziki, fannin tsaro, fannin ilimi, fannin lahiya. Sai ya ce to shikenan. Duk wanda ya kalli faifan bidiyon zai ga ba shi kaɗai ya ansa tambayoyin ba. Akwai tambayoyin da ya ba wasu daga cikin 'yan tawagar suka ansa, saboda ya ce in ya ci zaɓe ba shi kaɗai zai gwamnati ba, dole ne zai jawo mutane a riga a zo a yi gwamnati tare. Saboda haka dole duk wani abu da ya shafi gwamnatinsa ko tafiyar da al'amuran mulkinsa, to dole wa'annan mutane da yake sa ran za a yi gwamnatin tare da su a dinga ganin fusakun su wurin da muryoyinsu, domin su ne wanda za a yi aikin tare da su.
Mm.
Amma aka yi mai wata tambaya dangane da fannin tsaro, sai ya ce ma Nasiru El Rufai, gwamnan jihar Kaduna, ya zo ya ba da ansa.
Kano.
Aka yi mai tambaya fannin kamar tattalin arziki, ya ce shi bari ya ba da ansa. Irin haka ya yi division of labor, wanda ina tabbatar maka gaskiya wannan mutum ne wanda a jihar Lagos, a matakin jihar Lagos kenan nake baka, ya cancanta a matakin shugabanci na Najeriya.
Mm. To Malam Federal, ba ganin waccan Lagos ce, kuma yanzu ana magana akan Najeriya baki ɗaya.
Gaskiya ne, ita jihar Lagos jiha ce wadda tana da mutane masu yawa.
Mm.
Idan ka ɗauka duka ita Najeriya, in ka hidda Lagos ɗin ka hidda Kano, ai kamar ba jihohi waɗanda suka kai su yawan mutane da yawan faɗin ƙasan ba. Ƙila ka fahimta.
Mm.
Lagos wata ƴar ƙaramar ƙasa ce. A Afirka nan, ko in ce maka Afirka ta yamma, akwai a West Africa, akwai jihohi ko kuma akwai ƙasashe waɗanda ba su kai Lagos ɗin ba ma.
Mm.
Ka fahimta? Kuma suna zanne da ƙafafuwansu. Wato duk wanda ya tabbatar da jihar Lagos ta samu daidaito na zaman lahiya, na tattalin arziki, na ilimi, na lahiya, wallahi ina baka tabbaci zai iya tafiyar da al'amuran Najeriya. Saboda idan ka ɗau kuɗin, ai ita ce wadda aka ɗan yi ganin jiha mafi girma a kudu in ka taho da ita misali. Sai in ka taho a arewa kamar mu nan, sai a ce Kano ita ce jiha wadda ta fi kowace jiha yawan mutane da yawan harkokin kasuwanci da sauransu.
Mm. Da cikin kasuwanci.
To Lagos in ka diba ruwa gare ta, duk wasu kayayyaki ba ƙasa duniya wadda a tekun Lagos bai da wutsiya da shi. Za su shigo nan, turawa kan shigo, ana harkokin kasuwanci a jihar Lagos. To kaga mutum ne wanda wai dan ya zama shugaban Lagos ba shi ne cewa wai nan kaɗai yake da ƙwarewa ba ko fahimta. A'a, ya san ciki da wajen ƙasar nan, kuma muna da tabbacin insha Allahu mutumin nan zai yi abin da ya kamata, saboda ya yi an gani a ƙasa ba labari ba, ba wai ba wani dodorudo a cikin hidimar shi Alhaji Ahmad Bola Tinubu. Ka fahimta? Ya yi an gani a ƙasa ba labari. Uwa uba sai ka taho misali, ya ɗauko, dama na gaya maka shi mutum ne wanda ke da division of labor.
To. Mm.
Ya ɗauko mutane waɗanda suka san hidiman nan ya sa su a ciki, kuma za su taimaka mashi da ya kamata. Yanzu ga mataimakin shugaban ƙasa a Kashim Shettima, mutum ne wanda in ka je jihar Borno ana ce mai ma yake Tafawa Balewan Borno, haka in na ji 'yan Borno na ce mai, saboda ya yi abin kirki, abin ayaba.
To.
Shi ma wannan mutumin yana da reputation mai kyau. Yana da reputation mai kyau a jihar shi. Mutum ne wanda sadda yana gwamna Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ibtila'in Boko Haram, amma wallahi tallahi bai kasa a gwiwa ba wajen tarairayan mutanen shi, tun daga fannin tsaron, ilimi ne, lahiya, ya yi iya bakin gwalgwado, ya gina jihar, ya gina mutane.
Ka fahimta? To irin wa'annan mutanen kuma suna da ilimin shugabancin, ba kawai 'yan siyasa ba ne ba wa'anda ba su da fahimtar rayuwa. A'a, suna da fahimtar tattalin arziki, suna da fahimtar rayuwa, kuma suna da fahimtar yadda al'amarin yau da gobe ke zuwa suna tafiya. So ina da tabbacin za a zo a yi gwamnati wadda insha Allahu mutane za su ce kwanda da aka yi, za a ɗora akan turba wadda mutane za su dara. In ka diba yanzu akwai shawarwarin da shi Alhaji Ahmad Bola Tinubu yake badawa a gab da zaɓen nan, yana ba mutane idan aka je wurin campaign, so mutane ya kamata ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Kuma wasu sun fara a sa wannan shawarwarin a cikin, kamar a ce sun fara implementing, kuma an fara ganin ɗa mai ido a cikin hidimar ta tahiya. So ina kira da babban murya ga al'ummar jihar Katsina da su fito kwansu da kwalkwata su su zaɓi Alhaji Ahmad Bola Tinubu a wannan kakar zaɓe mai zuwa, kuma in ce wannan ma kakar zaɓe da ta kama, saboda duka zaɓen yanzu bai wuci kwana 20 da wani abu ba a riga a je a yi shi.
To Malam Isa Lawal, Malam Lawal Isa Federal, a gurguje duba da lokaci ya kawo jiki. So al'umma ko in ce mutanen Arewa, mutanenmu mafi yawanci suna faɗan cewa Bola Ahmad Tinubu ba musulmi ba ne kaza da sauransu. Kowane irin kira za ka yi ga mutanenmu na Arewa a kan shi Bola Ahmad Tinubu?
To alhamdulillah, na fahimci tambayar ka. Da farko shi Alhaji Ahmad Bola Tinubu musulmi ne. Musulmi ne wanda ke sallah, ya azumi, ya zakka, yana zuwa haji, kuma ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato dama wa'annan su ne ai five pillars na musuluncin ma duka can can. Kuma mutum ne wanda duk shekara yakan ɗauki nauyin mutane su je su yi umara, wasu su yi haji. Nan kuma magana abinci ga azumi da sauransu ba a magana. In ka ɗauko magana cewa a baba ko kaka ko mata ba a musulunci ko wani a shi ai addinin musuluncin Allah subhanahu ta'ala yakan buga misalai akan annabawansa, wanda tun kafin mu zamaninmu ya mazo an yi wasu zamanai da dama wanda duk abin da yake faruwa a wannan rayuwar ta yanzu wallahi Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labarin shi a Qur'ani, ya ba mu kissa wani annabi wanda ke da irin wannan. Yanzu in ka ɗauko, bari mu buga maka misali, akwai annabin da mahaifansa ma ba musulman ba ne, akwai annabin da shi ɗan shi ma ɗan wuta ne. In ka ɗauko wanzu Fir'auna, ba shaki kamar Fir'auna ɗan wuta ne, ka fahimta ai, amma matar shi aljanna ce. Shi wannan ɓangaren addini kenan. So Ahmad Bola Tinubu musulmi ne kuma shi ke takara, kuma duk musulmi ɗan arewa ɗan Najeriya yana kishin wannan mutanen saboda yana kishin addinin, saboda baka taɓa ganin ya je yanzu da ya zo Kano shi ya ja sallan ma, da ya zo nan Katsina da shi aka yi sahu misali. Kaga kau ko da wasa arne ba sallah, abin da zai bambance musulmi da arne sallah ce. Idan haka ga mutum na sallah to musulmi ne, dan uwanka ne in ya yanka ci.
To, alhamdulillah.
Na gode ƙwarai da gaske.
To masu kallon mu duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na dandalin siyasa. Kar ku manta za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta na zamani watakan Facebook Mobile Media Crew ko kuma Twitter Mobile Media Crew ko YouTube @MobileMediaCrew ko kuma a shafinmu na yanar gizo mobilemediacrew.com. Kar ku manta ni Awal Ahmad Shago nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.